Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 32. Bayan Sabila ta gama wanka, bata bar Inna Haula ta bar gidan ba. Sai suka ci gaba da zaman su har zuwa lokacin da Sunusin zai dawo. Yaron Sabila na da wata 5 lokacin dawowar Sunusi yayi. Sabila ba za ta iya misalta farin cikin da take ciki ba. Dan da take kamar wata sabuwar amarya. Musamman da yake baban Safwana ya gyara masa gidan, an saka tayar ko ina, an sake masa fenti, hatta ƙyauren gidan sai da aka canza shi. Sannan sai da ya tsaya mata kayan ɗaki, falon ta yayi kujeru masu kyau. Da kuɗin ta sai da kayan gadonta da kuma na hannunta, ta haɗa ta siya kayan kallo da firij, amma duk sakanni. Tunda aka ce saura sati 2 dawowar Sunusi, ta da kufa gyaran jikinta ciki da waje. A da a zatanta ma yanayinta gaba ɗaya ɗauki, saboda ta cire rai da wannan fannin. Amma yanzu sai ta ji gaba ɗaya ya farfaɗo, har tana iya jin kwana 3 nan kamar watanni 3 ne. Soyayya Sunusi da son kasancewa da shi kamar za su zautar da ita. Tun a ran take ta soye-soye, ta yi snacks kala-kala. Ana gobe zai dawo kuwa ta je ta kitsanta da ƙunshi ita da yara. Har sababbin ɗinkuna ta yi musu, shi ma ta masa kala biyu. Ba san ƙarfe nawa za su dawo ba, da haka tun safe ta haɗaɗɗen girki. Wani abin murnar ma jiya Inna Haula sai ta koma gidan su Sunusin. Kuma na san ta yi hakan ne kawai don ta ba su damar sakewa. Ta yi drinks kala uku ta saka a fridge. Ta yi zata ma da ita za a je ta roshi. Amma sai baba kira ta a waya ya ce mata sun ɗauko shi ma. Yanzu zai ƙaraso gidan da shi. Tunda ta ajiye wayar zuciya take bugawa. Har fargaba take yi ka aje kuma farki take yi wanda ta saba yi. Ta ci kwalliya ta cikin riga da wando 'yan kanti. Lokacin ta ji bugun ƙofar gidan sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta je ta buɗe masa. Tsaye take tana kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Sunusinta dai mijinta uban 'ya'yanta. Wanda take waso na musamman. Ya yi ƙiba da haske, ya ƙara wani irin kyau da shi. Idanun nan nasa sun washe sun yi fari. Hatta haƙoransa da ta gani sakamakon murmushin da ya sakar mata ta ga sun yi fari tas. Sai yake cikin sabuwar shadda sai ƙamshi yake yi. Ya mai da ƙofar gidan ya rufe. Tana tsaye ta dai kamar an dasa ta. Shi ma kallon ta yake yi, sannan ya buɗe mata hannu da sanyin murya ya ce, "Zo gare ni masoyiya matata." Ta kuwa faɗa jikinsa da sauri ta ƙanƙame shi. Kukan farin ciki ya ƙwace mata. Ta shiga yi tana furta, "I love you, I really missed you." Shi ma ɗora kansa ya aka faɗarta ya fara hawaye. Sun yi kusan minti 2 a haka kafin ya share nashi hawayen. Ya ɗago da ita suna kallon juna. Ya share mata hawaye ya ce, "Kukan na menene? Ba gashi na da ba. Na yi kewarki sosai mai Sabil." Sabila ta ce, "Ni ma na yi kewarka, ban yi zaton zan jure ba ma." Ya mata ɗaukar jariri suka nufi falo. A nan Abi yake a kwance. Tana kan cinyarsa yake kallon ɗan ya ce, "Kina yaran nan da ni yake kama." Ta ce, "Shi sa na fi jinsa a cikin yaran nan." Ya murmushi ta ce, "San da zuwa, da fatan baka sha wahala ba dai ko?" "Ko na sha wahala ma ai ta wuce Sabil, sai godiyar Allah. Ina su Amal?" Ta ce, "Suna makaranta." "Shi ne ba za ki ba su yau ɗaya su huta ba? Da suna nan abu zan samu damar yi maka oyoyo yadda ya kamata ba." Ta zame ta wuce ta ɗauko masa ruwa da drinks, ta zubo masa. Ruwa kawai ya sha ya sake ɗauka ta ya nufi ɗakin gadon su yana cewa, "Taimake ni mana, a hannu nake sosai. Yi sauri kar Abi ya tashi." Da ɗaukin juna sosai suka gamsar da kansu. Kowanne ya nuna zalamarsa, musamman Sabila da take jin kamar kar su rabu su dawwama a haka. Tabbas kowa ya nuna yadda yake kewa ɗan uwan shi. Suka dinga musayar kalaman soyayya. Sunusi yana kashe ta da alƙawarka na tanadin da yawa zaman sa na gaba. Ba su rabu ba har sai da kukan yaron nan ya katse su. Babu abin da Sabila za ta ce wa Allah sai godiya, domin ta roƙe shi kuma ya amsa mata. Sunusi ya da mutum cikakke mai hankali da nutsuwa. Kullum sai yake tashin ta sallar dare da nuna mata falalar yin haka. Ba ma batu ake na sallar asuba ba, babu jam'in da sallah yake wuce shi. Haka kuma tun da ya dawo gari bai taɓa waye gari bai karanta Ƙur'ani ba. Hadisan da ya haddace suna da yawa. Sannan ya haddace izu 30 na Ƙur'ani. Yanzu kuma ya ci gaba da haddasa a wajen wani malami wanda baban Safwan ɗin ya haɗa su da shi. Tare suke zuwa ɗaukar karatu kullum. Suna zuwa ne tsakanin magariba zuwa isha'i. Shi ma Safwan dawowarsa da sati 2 haka ɗaura masa aure da wata 'yar uwarsu. Sabila fa duniya ta mata daɗi. Ta sami yadda take so 100%. Da mahaifin Safwan ya ɗauki Sunusi aiki. Sannan ya samu lafiya ta fannin mu'amala auratayya. Wannan matsalar ta mutu sai dai tarihi. Gayinsa ya ƙaru sosai. Kullum gani take yana ƙara mata kyau. Ga kuma hali ya canza. Yanzu babu faɗanin da masifa. A baya ko ruwa a buta sai dai ta zuba masa. Amma yanzu kuwa sai dai shi ya taya ta aiki. Har wanki yake yi mata. Wankan tsarki kuwa tare suke shiga su yi. Abin da ba su taɓa yi ba a baya. Soyayya ce madarta suke share da juna. Iya hasashen mutum dai kawai zai iya yi. A wannan lokacin hatta iyayen Sabila sai da suka ce gara da aka yi. Domin a yanzu babu wanda zai ce yana jin takaicin Sunusi a matsayin sarki. Tan suka yafe wa Sabila, turan da suka je gidan tare da Sunusin suka duka suka nemi yafiyarsu. A shekara ɗaya da dawowar Sunusi komai ya daidaita. Yanzu haka gini yake yi wanda ya fi nasu kyau da yalwa. A lokacin ne kuma 'yan mata suka fara kawo masa farmaki.
Shi da kansa yake ba wa Sabila labarin matan da suke cewa suna son shi. Ita ma kuma tana gani idan ta ɗauki wayarsa. San ba sa gaban shi, shi yasa ma abin baya damunta. Da ita dai ta san babu yadda za a yi Sunusi ce zai auri wata. Alhalin ada ba su so shi da auren ba, sai yanzu suka ya zama mutum ta gama cin wahalarsa. A ganin ta wannan shine babban butulcin da zai yi mata. Kuma a da take gani canjin halinsa a yanzu, ta san ba zai ma fara ba. Da haka ranta fes. A yayin da Sabila ta manta wane ne namiji, ta ɗauki dukkanin yadda ta ɗora wa kanta akan namiji. Kuma take ganin ita ce macen tafi kowa dacen miji. A lokacin ne kuma Sunusi ya tuna mata ba a yaban ɗan kuturu har sai ya girma da yatsa. Ya sa mata yadda da kalmar da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. A hankali ya fara soya da wata yarinya a can unguwar Safwan mai suna Kausar. Idan har zai faɗi gaskiya, shi da kansa ya ga Kausar ya ji yana santa. Shi ne ya ce yana santa ba kamar sauran 'yan mata da suke cewa suna son shi ba. Sannan tunda soyayya ta yi ƙarfi yake jin ƙaunar Sabila kwata-kwata tana sulalewa daga ransa kaɗan kaɗan. Shi sai yanzu ma da ya watsar da ƙwaya ne ya gane wane ne shi da kuma abin da yake so. Shi fa san baya son mace mara aji, ya fi son wacce take iya kama kanta, wacce take yin natsatsiyar soyayya mai jan aji, wacce shine zai mato akan santa, wacce idan ya mata laifi bisa kuskure za ta dinga jan ajinta yana rarrashin ta. Ba wacce ita ce ta dinga rarrashin shi ko da a ce ita ce ta yi laifin ba. Wallahi sai yake jin kamar wancan Sunusin dan ƙwaya ne so Sabila, ba wannan ne yanzu da ya zama ustaz ba. Sanda ya karasa ginin gidansa sai ya tsinci kansa da jin Sabila bata dace da gidan ba. Naka sai ke ta mata kwana-kwana ranar tarewa. A wannan kadamin ne kuma ya kai kuɗin aurensa gidansu Kausar aka sanya watanni 2. Dan ya gama wani shirin da zai yi, kuɗin kawai ya ba da a haɗo mishi kayan lefe. Idan lokaci ya matso kawai sai a kawo. A tsanake zaunar da Sabila ya sanar da ita an saka ranar auren shi. Kusan ɗan ƙaramin hauka ta yi, saboda ba taɓa tunanin yana soyayya da wata ba. Ta san dai akwai masu son shi, amma ba ta san akwai wacce shi yake so ba. Kuma ba ta tunanin zai iya samun wacce zai so ɗin ba bayan tana raye. Ita ai da take jin ƙaunar shi, ko da mutuwa yi, sai dai ta haƙura da aure idan sun haɗa aljanna shi kenan. Amma ashe shi a wajen shi matsayinta bai kai haka ba. Ta ci kuka ta masa magiyar ya yi haƙuri, idan wani laifin take masa ya faɗa mata za ta gyara. Amma ce shi fa babu komai, kawai lokaci ne yayi. Har wata jinya ta yi a tsaitsaye. Shi da ya mazi kawai, saboda gani yake wallahi ko mutuwa za ta siya aure Kausar. Tun daga lokacin Sabila ta sare da namiji, kuma ta yadda ita ce take son Sunusi tsakanin da Allah, shi kan baya son ta ko da a bayan nema. Yanzu yana zaune da ita ne kawai. A hankali ta haƙura ta koma ga Allah tana addu'ar Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Allah ya sanya mata zuciyarta ya karkato da hankalin Sunusin ya fahimci cewa ita ce matar rufin asirinsa. Allah ya tuna masa yadda ta so shi ta kuma sadaukar da rayuwarta akan shi. Sauƙinta ɗaya, Sunusi bai canza mata ta kowane hali ba. Suna zaune lafiya. Duk da tana yawan gani yana shiga cikin damuwa, amma tana ta tambaye shi ya ce babu komai, sai ta rabu da shi. Kullum kuma idan ta yi sallah tana addu'a Allah ya yi masa damuwar da yake ciki. Auren Sunusi ya rage saura sati 2. A kuma cikin sati 2 ne take saka ran za ta koma sabon gidanta kamar yadda ya faɗa mata. Saboda yawan takurawa da take yi da son koma sabon gida. Hausawa sukan yi kirarin ranar Laraba da cewa ta bawa ranar samu. To wannan Larabar dai ba haka ta zo wa Sabila ba. Domin salon magana ne ya juye gaba ɗaya koma baya. Wajen ƙarfe 10 na dare, tun safe ranar Sunusi bai fita ba. Ta tambaye shi ya ce mata zazzaɓi ne kawai yake damun shi. Ba da je amsa wayar da za ta zargi ko da akwai wani abu ba. Amma dai akan waya ya wani, da alamu kuma chatting yake yi, wanda ba za ta yaudari kanta ba, ta san da Kausar ɗin shi yake yi. Ta shirin bacci tana shafa jikinta da humra, ya kira sunanta a sanye. Sabila, na'am, ya ce, zo ki zauna za mu yi magana. Ta zauna kusa da shi ta ce, ina jin ka. Ya ce, dan Allah ki fahimce ni a maganar da nake son na faɗa miki yanzu. Kin san ita rayuwa kana taka ni Allah na nashi, kuma na Allah shine gaskiya. Haka ne. Sabila bayan ke ban yi zaton zan so wata mace so mai tsanani fiye da kima ba. Amma cikin hukuncin Allah da jarabawa sai ya jarabce ni da wata makauniyar soyayya da ban taɓa zato ba akan Kausar. Sabila ta jiranta ya ɓaci sosai. Tun daga ranar ta san sunan yarinyar Kausar. Ta ji ta tsani duka masu irin suna, ciki ko har da 'yar ƙanin babanta Kausar. Ta tsani ta ji an ambaci sunan ma. To balantana kuma yanzu da ya zauna da yake faɗa mata irin san da yake mata. Hawa ya fara zubo mata, wanda bata damu da sharewa ba. Ta ce, dan Allah ina neman alfarma, ka tafi gundarin magana ka kawai. Ka gaya min abin da kake so ka gaya min kai tsaye. Ba sai ka min shimfiɗa ba, na san ai kana son ta. Ya ce, to da farko dai zan fara baki haƙuri ne, sabida na san yin so ni, kina kan suna ma. Ni ma kuma wallahi ina son ki. Kaddara ce kawai ta Kausar cikin rayuwata. Ta ce, duka na san wannan, dan Allah ka faɗa min menene? Ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Kafin ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, Sabila ki yi haƙuri. Kausar ta ce ba za ta iya zama da kishiya ba. Kuma ni wallahi a halin yanzu ganin nake idan ban aure ta ba, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Saboda haka sai ya shiru ya kasa karasawa. Sabila kuwa tsoro da fargaba haɗi da ɗimbin mamaki ne hana ta cewa komai. Ya ce, shi yasa na yanke hukuncin da ba lallai miki daɗi ba.
Ni ma kuma wallahi ba da san raina ba ne. Ki ƙara haƙuri Sabila. Yau na tsinke sauran igiyoyin aurena da ke kanki guda biyu. Ina nufin na sake ki saki biyu. Sai ta shiga ɗakin da sauri. Sabila ko ji ta kamar ba ta raye. Da haka sai ta kasa motsa yatsanta, balantana ta saka ran za ta aiwatar da umarnin da zuciya take bata. Na cewa ta kurma ihu, ko za ta ji Sunusin da ke bacci a kusa da ita ya tashe ta ya faɗa mata mugun mafarkin da take yi ba gaskiya ba ne. Kamar an kunna rediyo haka ta ji maganganunsa suna dawowa cikin kunnenta suna maimaita kansu. Daidai inda yake cewa yana nufin na sake ki saki biyu. Ta Kano ta toshe kunnuwanta. Wani irin dunkulallen abu ne ta ji ya zo ya tokare mata makoshi, wanda ba ta jin ko yawu zai iya bari ta haɗiye. Sunusi ya sake ni? Ta tambayi kanta a cikin zuciyarta, sai ta zama kamar wata mutum mutumi. Ta kasa ko da hawaye balantana ta kuka. To ai kuka ma ya san tsararsa. A yau dai Sabila ta fi ƙarfin kuka. Domin duk wanda ya shiga kankin da ya iya yin kuka to abin nashi ya zo da sauƙi. Ta shafa kusan minti 20 a zaune, ƙwaƙwalwar tana sacin kamar an kunna wata na'ura. Tunani kawai take yi tun farkon haɗuwarsa da Sunusi. Asali Islamiyya da take zuwa ne a unguwar su Sunusi. Da haka kusan kullum idan ta zo wucewa sai ta gan shi. Haka kawai idan ta kalle shi sai take jin yana burge ta. Saboda ita tana son namiji ɗan gayu mai tsafta. Amma ita bata ma taɓa kawo soyayya a tsakaninsu ba. Saboda tana da wanda take so kuma ta yi alƙawarin aure. Ɗan unguwarsu ne wanda tun tana primary yake nuna yana son ta. Tana JS2 ya aiko iyayensa gidansu don a san da shi. Da yake na kusa ne da gida, kowa ya san shi ya san halinsa. Suleiman ba shi da matsalar komai. Da haka aka ajiye alƙawarinsa. Da zumar idan Sabila ta yi kandi za a yi auren. Ita ma ranta shi ta ƙudurce za ta aura saboda tana son shi. Ko da hidimar da yake mata ma daidai ƙarfinsa. Bayan shi kuma maza da yawa suna son ta saboda Sabila tana da farin jini. Zai yi wuya ta je unguwa ta dawo ba tare da wani ya ce yana son ta ba. A lokacin tana zuba 'yan matancinta duk da ba ta da kai sosai. Suleiman ya so Sabila kamar ran shi, kuma tare suke shawara yadda rayuwar aurensu za ta kasance. Hatta ginin gidansa ita ce ta tsara masa yadda take so ya kasance. Har su yi ta da wani kala, ta ce ita fari take so, haka ya canza ya saka farin da take so. Tun daga kan gate ɗin gidan har fenti duk ita ta zaɓi ra'ayinta. Tana SS3 aka saka ranar auren su wata 9. Hatta kayan lefe ma ko me zai siya sai ya faɗa mata sannan ta zaɓi kalar take so. A yayin da Suleiman ya ci gaba da lefensa, aure kuma ya rage wata 4. A lokacin ne Sunusi ya shigo rayuwar Sabila. Ashe take ganin shi yana burge ta, haka shi ma take burge shi. Akwai wata Zainab ƙauta Islamiyya wacce gidansa yake kusa da nasu Sunusin. Ita ya fara samu da magana yana son Sabila. Hankalinsa ya tashi bayan ta faɗa masa cewa an saka ranar aurenta. Da ta sanarwa da Sabila sai kuwa ta kiɗime. Wani sauran da yake burge ta sama da kowa wanda take ji ina ma a ce shine Suleiman, ashe shi ma yana son ta? Nan ta ji duniya ma mai hana aurenta da shi sai ya shirya. Washe gari kuwa da ta dawo daga Islamiyya ya tare ta. Ne yake tambaya ta ji saƙon shi a wurin Zainab? Sai marar ce ce, ashe na makara ma ko? Zainab ta ce wani ya riga ni. Allah ne shaida ta Sabila, tun baki ga haka ba nake son ki. Ban yi zaton za a miki aure da ba, shi yasa ban yi magana ba na jinkirta. Ashe rabon wani ne. Sabila ta ce, wallahi ni ma ka daɗe kana burge ni. Kawai dan dai baka ce kana sona ba ne. Kuma za idan mace ta ce tana son ku an ce wulakanci kuke yi mata. So sai murmushi ya ce, ba gaskiya aka faɗa miki ba. Dai dai ba za a rasa masu yin wulakancin a cikin mazan ba. Amma ni bana ɗaya daga cikin su. Shikenan dai babu rabona, amma dai ina taya shi murna. Sabila ta ce, amma fa saka rana ba aure ba ne, har yanzu kana da dama. Ya ce, na dai zaki bani ƙwarin gwiwa ta hanyar karɓar soyayya ta da sai na gwada dabara ta. Kin ga wuƙa da nama ai yana hannunki. Tun daga ranar Sabila ta ɗauki san Sunusi ta saka a ranta. Suka fara soyayyarsa a sirrance. Ta Sunusi ya share mata soyayyar Suleiman. Tun tana daurewa tana kula shi har ta fara nuna masa ta daina san shi. Ta shiga bayyana masa sababbin halaye. Duk ta gigita shi. Sana ta fito ƙarar ta ce ba za ta aure shi ba kuwa iyayen da suka saka ta a gaba suka ce ba ta isa ba. Ta sha faɗa da duka amma dai ta jure. Har sai da ta tabbatar da cewa Suleiman da kanshi ya ce ya haƙura ya janye. A dole aka bata da Sunusi tun ba a san shi har aka bawa Allah ikonsa. Sai dai kuma ba a cikakken wata 2 da aurensa ba ta fara ganin ba zata daga gare shi. Amma haka dai ta jure saboda take son shi har kawo yanzu. Shi ne zai saka mata da wannan abin? Kanta ya kulle duka. Ta rasa ma da wanne za ta fara ji. Ta rasa ma da wani irin suna za ta kira Sunusi a yau. Yanzu shikenan duk haƙurin zaman da ta yi da shi da jure komai nashi ya tashi a banza? Sai da aka zo gabar da za ta mori riba haƙurinta sannan zai mata haka? Lalle ya nuna mata namiji ɗan kunama ne. Duk a baya da ake ta nuna mata abin da ya dace da ita, ba taɓa ganin masu faɗa mata nan suna hango mata wata rayuwar da za ta fishe ta ba sai yanzu. A bayan gani take kamar zawarci da nisa da yaranta kawai suke mata sha'awa. Zawarcin da take ganin duk mace da ta yadda ta yi shi alhalin mijinta yana raye ba mutuwa ya ba to ita ce ta so. Kuma ba ta da wata hujjar kare kanta a wajenta. Amma yau ta gane ashe ba haka ba ne? Tunda da ita Allah ma ya sani gudun fanfalaki take tsakaninta da zawarci. Sai gashi ya cin mata ya mata kamun da bata sada ƙwace ba har abada.
Ta ce har abada ne saboda tunda har Sunusi ya sake ta, to kawai ta yanke ta haƙura da aure har abada. Allah ne kaɗai shaidarta ne da ta so Sunusi ta ƙaunace shi tsakaninta da Allah. Ta yi masa biyayya, ta ci wahalarsa, amma a ƙarshe ga yadda sakamakon soyayya ta kasance. Ya zaɓi rabuwa da ita saboda ya faranta wa wacce ya haɗu da ita a rana ɗaya. Wataƙila da kafin ya zama haka ne ba yadda za a yi ta kula shi balantana ta aure shi. Astagfirullah, astagfirullah. Allah na tuba. Idan wani gagarumin laifin nake aikatawa ko na aikata wanda ban sani ba ka jarabce ni da wannan. Allah ka yafe mu. Ta farta da rawan murya sai ta shiga maimaita istighfarin. Ta duba agogo sai ta ga 11 ta kusa. Ba za ta iya fita a daren ba, tunda ba abin gaggawa ba ne. Da haka sai ta ki fita, nan ta tashi ta fita a sanye ta ɗauro alwala. A tsakar gida ta same shi zaune da carbi a hannunsa. Kamar ma shi ma a sanye yake. Kallo ɗaya ta masa ta wuce ban ɗaki. Ta fito ta yi alwala ta koma ɗaki. Bayan ta idar da sallar sai ya zama ta zauna akan sallah tana ta istighfari. Saboda shine kaɗai yanzu a bakinta kamar mata man da sauran addu'o'in da ta iya. Shi fa Sunusi zaman da ya a waje jira yake ga ta fito da akwatinta ta bar masa gida ya samu damar shiga ya kwanta. Sai kuma ya ji shiru kamar ba ta da niyya. Ya tashi ya karasa ɗakin ya same ta kwance ta yi lamo a gado. Ya ce, "Sabila." Bata amsa ba ya ce, "Kin san fashi saki uku a ka'ida babu tsarin mace ta zauna ta idda a gidan mijinta." Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na sani, dare yayi shi yasa ban tafi ba. Dan Allah kamar alfarma ta ƙarshe a duniya. Ka bani na kwana, da asuba zan tafi insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu. Dan Allah Sabila ki yi haƙuri. Wallahi ban yi haka dan na musguna miki ba. Kin san shi aure rai ne da shi." Ta sako daga kan gadon tana cewa, "Babu komai na sani, na gode. Na gode da halaccin ka gare ni. Allah ya ba ku zaman lafiya." Ta koma cikin yaranta ta kwanta, sam sai ta kasa yin bacci. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sannan raya wannan daren ta da ruwan hawaye. Tuna ta kalli yaranta guda uku ta tuna shi kenan za su iya rabuwa. Za kuma su iya rayuwa a mabambantan wurare. Hawaye ya balle mata. Sannan ga magana iyayenta da suka yi mata suka ce ko menene ya faru a gaba sai dai ta je Hisba. Ita a lokacin san bata kawo komai zai iya faruwa ba. Kuma a ganin ta ko menene ma ai za ta jure. Sai yanzu sai nuna mata akwai ba abin da ba magana haƙuri ake yi da juriya ba. Dole ta ba aurenta ko da bata shirya ba. Sai ta idar da sallar asuba ta ɗaga hannu tana addu'a. Ya Allah ka sani, kana kallon abin da ya faru da ni. Allah ka san na jure komai ne a baya don na raya sannan aure. Na yi ne don na rayu da yarana na ba su tarbiyya ta ƙwarai. Ina so na ɗora su akan turbar gaskiya. Allah kana kallon yadda Sunusi ya mai da burina matacce. Ka sani Allah na so bawanka Sunusi. Na ƙaunace shi. Na so na ƙara rayuwata da shi. Allah ka fi yin sanin wahalhalun da na shanye a zaman mu tare da shi. Allah idan bawanka Sunusi ya cutar da ni, Allah ka min sakayya. Allah ka min canja rayuwa mafi alkhairi a gare ni. Allah ka cire min ƙaunar shi ta har abada a cikin zuciyata. Ka shirya mini yarana ka hana su maraicin kasancewa a ƙarƙashin kulawata. Idan babansu Amal ya zalunce ni, Allah ka saka mini. Sai a lokacin kuka ya zo mata da ƙarfinsa. Ta kifa kanta a cinyarta ta shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Wannan kukan ya haddasa mata ciwon kai, a haka ta tashi ta koma ɗaki. A haka ta tashi ta koma ɗakin gadonta ta fara haɗa kayanta. Kafin ta gama ya dawo gidan. Kallo ɗaya mata ya haye gado. Sai da ta gama ta ce, "Ban sani ba ko zan tafi da yaron ko kai zaka riƙe." Ya ce, "Gaskiya ki tafi da su ɗin dai, saboda Kausa yarinya ce. Bana jin za ta iya renon yara har guda uku. Ko ma za ta iya aƙalla dai a bari ta ɗan kwana biyu. Ok, amma ka san dai ba gidana ba ne, gidan iyayena ne. Idan sun amince sai ka kasu daga baya." Ta ji akwatinta za ta bar ɗakin sai ta jiyo muryarsa yana cewa, "Dan Allah ki haƙuri Sabila, ki yafe min." Ta dawo ta ce, "Ka cuce ni ne? Idan wannan abin da ka min cuta ce, to ka saka a ranka ban yafe maka ba, kuma ba zan taɓa yafe maka ba har abada." Ta ji akwatinta ta bar gidan. Sabbin hawaye ne ya sako mata. Tana tafi tana ayyanawa a ranta soyayya ba ta yi mata rana ba. Wayarta ta sha ba san daɗinta ba tunda ta leƙo ta koma ta yi mata. Ta saka a ranta inda ita yar halak ce, ita ta sake ba wa Sunusi dama a zuciyarta har abada. To a dama dole ma ya zama har abada ɗin, tunda dai saki uku ne aure ya ƙare. A fili ko sai ta furta, "Allah wadaran soyayya. Allah wadaran tunanina. Ashe ba a kowane irin haƙuri ake cin riba ba." Sai ta kusa ƙarasawa gidan sannan ta samu adaidaita sahu ta shiga. Ana zuwa ƙofar gidansu wata fargaba ta kama ta. Kunyar duniya ta rufe ta. Ji take ina ma dai ta farka ta ga komai a mafarki ya faru. Yanzu da wani ido za ta kalli iyayenta ta faɗa musu cewa Sunusi ya butulce mata. Da ta shiga zauren gidan sai ta kasa ƙarasawa ciki. Ta zauna akan wani dutse da ke wajen ta kifa kanta a cikin cinyarta ta saki siririn kuka. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum Sa'a Isa.